Sun zo sun ɗauki matar yaro guda biyu, sun ɗauki matar Lema Jibran guda, sai ƙanwar shi guda, sai matar injiniya guda.
Wani injiniya ne?
Ibrahim.
Mata nawa kenan aka ɗauka?
Biyar.
Mata biyar. To waye kira su wannan 'yan daji suka zo suka ɗauki wannan matan?
Alhaji Kuɗa ya kira su, ni na kira Alhaji Kuɗa.
Kai ka kira Alhaji Kuɗa?
Eh, shi ko shi kira su.
Shi kuma ya kira su. To waye masa kwatance da gidajensu?
Ai dama da ni da Alhaji Kuɗin ba ni san gidajen kwa ba.
To duk kun san gidajen?
Eh.
To yanzu nawa aka yi bayani za a bada kuɗin fansar su?
Su wanda ni dai ba a kai ga bayani da ni ba.
Ba a kai ga bayani da kai ba.
Ya fita wani ba.
To matan sun dawo da aka ɗauka ko ba su dawo ba?
Su dawo ba, ni dai ga shekarar da aka taɓa ba dawo ba.
Ba su dawo ba. Suna can hanyar zuwa su?
A ko shakka ba masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce ana zaton wuta a maƙera sai ga wutar ta tashi a masaƙa. Haƙiƙa akwai wasu kalar nau'ukan ayyukan asha waɗanda yawanci duk aka ga mutum ya yi su, to za ka ga da wahala ka tazar cewa wannan wanda wannan aika-aika ba matashi ba ne. Saboda matasa wasunsu su ne adda ƙuriciya da kuma rashin tunanin abun da zai je ya dawo musamman a gaba. Wanda idan an ka samu mai yawan shekaru ya aikata wannan aika-aika, to za a ce lalle tabbas wannan bawan Allah kusan bai da tunani ko kuma bai halin dattako ba, duk da cewa aikin mayi ne ba aikin dattako ba ne. Wanda abun mamaki, wannan tsoho duk wanda ya gan shi zai iya cewa lalle tabbas wannan mutumin kirki ne, wanda ko da a ce a lokacin ƙuruciya aikin banza, to ya kamata yanzu a ce an kai lokacin za a haɗa ina shi ina shi ya koma ma mahalicci ne domin bauta masa, domin ya samu rabauta a ranar gobe. Wanda abun mamaki, a wannan dattijo ire-irensu a ce an same shi da hannu dumu-dumu wajen harkar taimaka ma ɓarayi wajen garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa tare da ganin an ba shi wani abu. Wanda wannan dattijo dai a jami'an tsaron C-Watch na jihar Katsina sun kama shi da hannu dumu-dumu, inda ya ba da rahoto aka kama wasu 'yan garinsu, wanda yanzu haka suna hannun 'yan bindigar, ko in ce a lokacin aka kama shi suna hannun 'yan bindigar, ana neman a biya kuɗin fansa. Wanda shi da kai ne yake ba da shawarar cewa a saida wasu abubuwa domin ganin cewa an je an karɓo su. Wanda abin mamaki, idan an saida abun akwai wani kaso da za a ba shi. Wanda masu magana sun yi gaskiya sun ka ce a da na sani ƙiya ce kuma daga baya ake barota. Wanda ire-iren waɗannan mutane su ne waɗanda suka hana jihohinmu da yankunanmu su zauna lafiya. Don haka muna roƙon Allah duk wasu mutane masu irin ayyuka irin nasu, Allah ci gaba da tona masu asiri domin ganin cewa jihohinmu da yankunanmu sun zauna lafiya, a mun ci gaba da rayuwa kamar yadda muke yi a shekarun baya. Ga cikakken zanta da aka yi da wannan tsoho bayan wannan runduna ta jami'an tsaron C-Watch sun kama shi a jihar Katsina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan hukuma ta Community Watch da ke Dutsin-Ma Local Government a ƙarƙashin jagorancin Aliyu Usman da tare da mataimakinsa 2IC Sula Sabaru sun yi nasarar ɗauko wani dattijo wanda yake tare da 'yan daji, wanda kuma shi ya yi ummul aba'isin ba da wasu mata da aka ɗauka tarare. Amma ga shi dai yanzu ga hannun hukumar C-Watch da ke Dutsin-Ma Local Government, za ku ji bayani daga bakin shi. Baba, ya sunanka? Malam Ɗanlami, wani gari?
Turare.
Turare. To baba, wace ƙaramar hukumar Turare? Ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. To baba, wannan bayani kai niyyar za ka haɗi ko mu muka tilasta ka haɗi mamu da tsiya? Kai niyyar haɗi tsakaninka ga Allah ko? Ba wanda ya tilasta ka. To baba, me yake faruwa da kai?
Abin da ke faruwa, na kira Alhaji Kuɗa. Ya turo 'ya'yan shi sun zo sun ɗauki matar yaro guda biyu, sun ɗauki matar Lema Jibran guda, sai ƙanwar shi guda, sai matar injiniya guda.
Wani injiniya ne?
Ibrahim.
Mata nawa kenan aka ɗauka?
Biyar.
Mata biyar. To waye kira su wannan 'yan daji suka zo suka ɗauki wannan matan?
Alhaji Kuɗa ya kira su, ni na kira Alhaji Kuɗa.
Kai ka kira Alhaji Kuɗa?
Eh, shi ko shi kira su.
Shi kuma ya kira su. To waye masa kwatance da gidajensu?
Ai dama da ni da Alhaji kuɗin ba ni san gidajen kwa ba.
To duk kun san gidajen.
Eh.
To yanzu nawa aka yi bayani za a bada kuɗin fansar su?
To wannan ni dai ba a kai ga bayani da ni ba.
Ba a kai ga bayani da kai ba.
Ya ka tawarin ba.
To matan sun dawo da aka ɗauka ko ba su dawo ba?
Ba su dawo ba, ni dai ga shekarun da aka taɓa ba dawo ba.
Ba su dawo ba. Suna can hanyar zuwa su? Ya kace sunanka?
Malam Ɗanlami.
Malam Ɗanlami, wani gari?
Turare.
Turare. To maganar waya kuma da ka kira waya na cewa ba a sai da komi ba ne komi ne ne? Akwai magana ya kuka da shi da ka kira shi ta waya?
Shi Alhaji kuɗa na kira. Ya ce an sai da kayan? Ya ce ba a sai da ba.
To wani irin kayan ne da za su sai da hili ne ko gona ko?
A to shi ne ba san komai za su da.
Wake baka san ko me za a saida ba. Amma dai ka kira shi ka tambaya ka game cewa ba a saida kaya ba. Kaya na nan. A saida a kawo kuɗi ko? Ko ba haka bane?
Su sun ce sun saida, kai kuma ka ce ba su saida ba ko?
Eh to in sun sai da ma ni ba sani ko sun sai da. Ko ba gaskiya ba. Sai ba gaba na za a sai da kayan nan ba.
To wani irin taimako kake so yanzu a yi maka? Ga kare ga hannun hukumar siwar da ke nan Dutsin-Ma Local Government, kuma ka yi bayani da bakinka, ba bugu ba zagi ba tisasawa, inda ka yi bayani da kanka da bakinka. To wani irin taimako kake so wannan hukuma mai albarka taimaka?
Hukuma za ta taimaka mani. Wannan aiki ba lokacin ban taɓa yin shi ba sai wannan karan. Kuma Allah ya tona asiri na. Kan tafi a taimaka ba zan ƙara ba.
Ba za ka ƙara ba.
Insha Allah.
To idan ka ƙara kuma wani irin hukunci?
Duk wannan hukunci da abin da aka tana a mani ya yarda.
To alhamdulillah, za a duba a gani irin adalcin da ya kamata da kuma yadda shari'a ta ba da dama da abin da ya kamata sai a yi sai a insha Allah. Mun gode, Baba Ɗanlami.
To Allah ya taimaka.